Gaskiya ne. Wannan baiwar Allah da isa da mijinta da har take zarginsa da alfasha, kuskure ne yin wannan zargin. Allah Maɗaukakin Sarki yana so mu yi zama da juna, zama na fahimta, zama na yarda da juna, wanda shine ma asalin ginshiki ko ƙashin bayan ɗorewar aure. Bai kamata ba miji ya zargi matarsa, kuma bai kamata ba mace ta zargi mijinta. Kuma abin da ya ban mamaki shine galibin irin wannan zargi na fi ji daga ɓangaren namiji ne zuwa ga matar shi, sai gashi ita kuma ita ce take zarginsa har take irin wannan dogon bincike. Baiwar Allah, bai kamata ba. Allah bai ɗora miki gadinsa ba. Allah ce wa ma ja'alnaka alaihim hafizan wa ma anta alaihim biwakil. Annabi ma sallallahu alaihi wasallama, duk da shine shugabanmu, Allah bai sa shi ya zama mai bin diddigin mu ba da binciken mu, ballantana ke da mijinki ke ce ma kike ƙarƙashin sa. Saboda haka irin wannan gaskiya bai dace ba. Shi kuma mijinki, bisa ga alamu, tunda har ya faɗi wannan magana, bisa ga alamu mutumin kirki ne, kuma bisa ga alamu mutum ne wanda koda ya yi kuskure zai yi nadama ne ya gyara. Sannan kuma irin wannan zarge-zargen ba zai kai ku ko ina ba. Akwai mata masu irin wannan kurakuran da su riƙa ɗaukan wayoyin mazajensu suna bincike sai sun kwakulo menene a ciki, da kuma mata masu tambaya da neman keke da keke, ina mijin ya je, ina ya fita, me ya aikata, yana alaka da waye. Irin wannan duka ko da za ki ji a ƙarshe ai bata miki rai zai yi. Don haka me yasa ma za ka binciko da kanka abin da zai bata maka rai? Sannan kuma ɗan adam da kika gan shi, ka bar shi da ubangijinsa, kar ka ce kai ne za ka iya masa hisabi. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Hisabin mutane na hannun Allah ne. Allah bai ce wani yayi wani hisabi ba. Kamar yadda kai ba za ka sa matarka a gaba kana bincikenta, kana ɗaukar wayanta, kana bincike, kana keke da keke, wannan duk a shari'ar musulunci bai kamata ba. Shine ma'anan wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Allah baya so mutum ya rinka yin irin wannan. Don haka ku yi wa junanku kyakkyawan zato. Don haka ki ɗauka cewa mijinki mutumin kirki ne, kai ma ka ɗauka matarka mutuniyar kirki ce, kuma ku yi sulhu a tsakaninku, ku daina wannan zaman da ake yi na damuwa.
To masha Allah.
Wannan mai tambaya akan rantsuwa. Rantsuwa Allah ya ce a kiyaye ta, wahfazu aymanakum. Mutum ya kiyaye rantsuwarsa, ba ko ina ake rantsewa ba sai inda ya kama. Ana yin rantsuwa ne idan mutum ya tabbatar da abin da zai faɗa gaskiya ne. Yin rantsuwa akan ƙarya shine al-yaminul ghamus, mummunan rantsuwa ne. Ita ce rantsuwar da mutum zai yi akan abin da ya san ba a yi ba ya ce an yi, ya san ba za a yi ba ya ce za a yi, kuma har ya rantse a kai. To wannan babban kuskure ne gaskiya. Al-yaminul ghamus yana daga cikin abin da idan mutum bai tuba ba akwai wa'idi na a iya mishi azaba. Sannan abu na gaba shine idan mutum ya san gaskiya yi, ba laifi ba ne don yayi rantsuwa. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi ga ka'idar yadda za a yi akan rantsuwa ɗin, kuma ya ce a kiyaye ta. Don haka idan akan gaskiya ne mutum yana iya rantsuwa, sai dai mutum ya kiyaye ba akan komai ake rantsewa ba, sai abin da ya kama a yi rantsuwa. Rantsuwa kashi biyu ne: akwai yaminul lagw, akwai al-yaminul munaqada, akwai kuma al-yaminul khamus. Wayannan guda uku nake nufi. So wannan na farko da ka faɗa ita ce al-yaminul lagw, shine rantsuwar da mutum zai yi akan abin da ya zo harshensa amma bai ɗoru akan zuciyarsa ba. Shine Nana Aisha ta ce shine ma'anar faɗin mutane la wallahi ba la wallahi, a'a wallahi ba haka ba ne, eh wallahi haka ne a cikin magana, wallahi zan yi kaza. Wannan baya sa a ce mutum akwai kafara a kai, amma ana so mutum ya kiyaye kar mutum ya riƙa yawan yin shi. Idan shi yasa Allah ya tattara ya ce wahfazu aymanakum. Don haka wannan ba zai sa a yi kafara ba. Amma idan mutum ya ce wallahi zai yi ko wallahi ba zai yi ba, kuma har a cikin zuciyarsa, to kuma ya zo ya karya, to sai ya yi kafara. Amma idan ya zamana kuma a kan abin da wato mutum ya wuce ba a yi ba ya ce wallahi an yi, ko ya wuce an yi ya ce wallahi ba a yi ba, to wannan shi ba kafara ake yi ba, sai dai a yi ta tuba ga Allah. Shine al-yaminul ghamus, wanda shi kafara ba ta iya wanke shi, sai dai a yi ta tuba zuwa ga Allah.